Lokacin da kake girmama mutum sai kai laifi, to kar ka ba da uzuri. Don ba da uzuri ƙoƙarin ka ce ban yi laifi ba ne ba. A'a, kamata yi ka yadda kai mai laifi ne, to wannan shine haƙiƙanin girmama wanda kake girmamawa. Ina fata an fahimta. Shine aka ce wani hakimi mai hikima daga cikin sarakunan da suka wuce cikin sarakunan musulunci ya yi laifi, sai khalifa ya rubuta masa takarda yana zargin sa akan laifin da ya rubuta takarda, kayi kaza kayi kaza, irin kafin ya ba da ansa ɗin nan ana son ya rubuto ansa ko ya kare kansa, kare kanka kan kaza. Sai ya rubuto waɗansu baitocin waƙa guda biyu ya aiko masa, yana shirin kuma ya taso ya zo wajensa, yana cewa wa ma qabaltu atbaka bi itizari walakinni aqulu kama taqulu wa atarqu babu afwika bin kisari wa yahkumu bainana al-khuluqul jamilu. Yace ko kaɗan zargin da kai mun ban karɓe shi ba ta hanyar ba da uzuri. Abinda kake faɗa ni ma shi nake faɗa. Nayi ka ce kayi kaza kayi kaza kayi kaza, eh na yi kaza na yi kaza na yi kaza, sai dai kawai ina kwankwasa ƙofar afuwarka cikin kaskantar da kai da tawazu'u. Abin da zai hukunci tsakanina da kai shine kyakkyawar ɗabi'arka da kyakkyawan halinka, shine alkali tsakanina da kai. Kaga ya gama da shi. Sarkin sai kawai ya aiko masa cewa yayi masa afuwa. Lokacin da kake girmama mutum sai kai laifi, to kar ka ba da uzuri. Don ba da uzuri ƙoƙarin ka ce ban yi laifi ba ne ba. A'a, kamata yi ka yadda kai mai laifi ne, to wannan shine haƙiƙanin girmama wanda kake girmamawa. Ina fata an fahimta. Shine aka ce wani hakimi mai hikima daga cikin sarakunan da suka wuce cikin sarakunan musulunci ya yi laifi, sai khalifa ya rubuta masa takarda yana zargin sa akan laifin da ya rubuta takarda, kayi kaza kayi kaza, irin kafin ya ba da ansa ɗin nan ana son ya rubuto ansa ko ya kare kansa, kare kanka kan kaza. Sai ya rubuto waɗansu baitocin waƙa guda biyu ya aiko masa, yana shirin kuma ya taso ya zo wajensa, yana cewa wa ma qabaltu atbaka bi itizari walakinni aqulu kama taqulu wa atarqu babu afwika bin kisari wa yahkumu bainana al-khuluqul jamilu. Yace ko kaɗan zargin da kai mun ban karɓe shi ba ta hanyar ba da uzuri. Abinda kake faɗa ni ma shi nake faɗa. Nayi ka ce kayi kaza kayi kaza kayi kaza, eh na yi kaza na yi kaza na yi kaza, sai dai kawai ina kwankwasa ƙofar afuwarka cikin kaskantar da kai da tawazu'u. Abin da zai hukunci tsakanina da kai shine kyakkyawar ɗabi'arka da kyakkyawan halinka, shine alkali tsakanina da kai. Kaga ya gama da shi. Sarkin sai kawai ya aiko masa cewa yayi masa afuwa. Lokacin da kake girmama mutum sai kai laifi, to kar ka ba da uzuri. Don ba da uzuri ƙoƙarin ka ce ban yi laifi ba ne ba. A'a, kamata yi ka yadda kai mai laifi ne, to wannan shine haƙiƙanin girmama wanda kake girmamawa. Ina fata an fahimta. Shine aka ce wani hakimi mai hikima daga cikin sarakunan da suka wuce cikin sarakunan musulunci ya yi laifi, sai khalifa ya rubuta masa takarda yana zargin sa akan laifin da ya rubuta takarda, kayi kaza kayi kaza, irin kafin ya ba da ansa ɗin nan ana son ya rubuto ansa ko ya kare kansa, kare kanka kan kaza. Sai ya rubuto waɗansu baitocin waƙa guda biyu ya aiko masa, yana shirin kuma ya taso ya zo wajensa, yana cewa wa ma qabaltu atbaka bi itizari walakinni aqulu kama taqulu wa atarqu babu afwika bin kisari wa yahkumu bainana al-khuluqul jamilu. Yace ko kaɗan zargin da kai mun ban karɓe shi ba ta hanyar ba da uzuri. Abinda kake faɗa ni ma shi nake faɗa. Nayi ka ce kayi kaza kayi kaza kayi kaza, eh na yi kaza na yi kaza na yi kaza, sai dai kawai ina kwankwasa ƙofar afuwarka cikin kaskantar da kai da tawazu'u. Abin da zai hukunci tsakanina da kai shine kyakkyawar ɗabi'arka da kyakkyawan halinka, shine alkali tsakanina da kai. Kaga ya gama da shi. Sarkin sai kawai ya aiko masa cewa yayi masa afuwa. Lokacin da kake girmama mutum sai kai laifi, to kar ka ba da uzuri. Don ba da uzuri ƙoƙarin ka ce ban yi laifi ba ne ba. A'a, kamata yi ka yadda kai mai laifi ne, to wannan shine haƙiƙanin girmama wanda kake girmamawa. Ina fata an fahimta. Shine aka ce wani hakimi mai hikima daga cikin sarakunan da suka wuce cikin sarakunan musulunci ya yi laifi, sai khalifa ya rubuta masa takarda yana zargin sa akan laifin da ya rubuta takarda, kayi kaza kayi kaza, irin kafin ya ba da ansa ɗin nan Ana son ya rubuto ansa ko ya kare kansa, kare kanka kan kaza. Sai ya rubuto waɗansu baitocin waƙa guda biyu ya aiko masa, yana shirin kuma ya taso ya zo wajensa. Yana cewa wa ma qabaltu atbaka bi itizari walakinni aqulu kama taqulu wa atarqu babu afwika bin kisari wa yahkumu bainana al-khuluqul jamilu. Yace ko kaɗan zargin da kai mun ban karɓe shi ba ta hanyar ba da uzuri. Abinda kake faɗa ni ma shi nake faɗa. Nayi ka ce kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, eh na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Sai dai kawai ina kwankwasa ƙofar afuwarka cikin kaskantar da kai da tawazu'u. Abin da zai hukunci tsakanina da kai shine kyakkyawar ɗabi'arka da kyakkyawan halinka, shine alkali tsakanina da kai. Kaga ya gama da shi. Sarkin sai kawai ya aiko masa cewa yayi masa afuwa.